Kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Kowace al'umma za a kiraye ta a ce ga littafinta. Kowa da kundinsa. Duk abin da ke ciki wallahi abin da ka aikata. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah zai ce zan saka muku da abin da kuka aikata. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Allah zai ce ganin wannan littafin namu zai yi bayani akan ku da gaskiya. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Dama duk muna rubuce abin da kuke aikata. Shine idan mutum ya ɗauki littafin ya buɗe ya duba ya duba, zai ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asa. Ƙarami da babba, ƙarami da babba, zai ce wannan wani irin littafi. Yanzu akwai abubuwa da yawa da ka yi su a secondary school yanzu ka manta, wallahi duk suna nan a rubuce. Wallahi duk suna nan a rubuce. Ya wani jiniyon ka ne ka ci zalinsa, ya ma Allah ya isa, wani ya ma mutu. Wani yaron ka karɓe mishi abincinsa ko sabulunsa, wataƙila ya ma Allah ya isa ya wuce. Yanzu kai ka manta, ranar kiyama za a tada shi. Ce to wani akwai sabulunsa ko omonsa ko kaza a wajenka. Da waɗannan sallolin ake biya. Haka ne. To ka san matsalar mu ita ce wai har yau ba fa abin da muka yi a baya muke so mu gyara a warware ba. Har yanzu fa ci gaba da ƙara wannan abun ake yi. Har yau sama da shekara 30 ɗin nan zaluncin kana yi, wai kuma har yau ma daɗa ƙarawa kake yi. Kaga ai mai hankali kan in ya mallaki hankalinsa to yanzu sai ya taka ma abun birki, sai ya yi ƙoƙarin abin da ya faru a baya kuma yaya za a tuba, yaya da a gyara. Idan rigingimu ne yaya da a biya su, yaya za a warware. Amma har yanzu kana ɗorawa, har yanzu kana ɗorawa a kan nada. To wa'annan mala'iku ma yalfizu min kaulin illa ladayhi rakibun atid. To idan mutum mashayin taba ne, duk wannan hayakin da yake bushewan akan mala'ikun ne yake bushe shi. In wiwi yake sha akan su yake bushe su. Annabi ya ce innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza bihi banu adam. Mala'iku suna cutuwa da abin da ke cutar da ɗan adam. Wari irin su tafarnuwa, shi yasa aka ce in ka ci kar ka shiga masallaci. Kar ka ɗauka mutane kawai za ka cutar, har da mala'iku. To haka ya busa hagunsa ya busa damansa. To amma dai ai kayar da ƙur'ani ya ce anil yamini wa anil shimali qa'id. Wani haka yana tare da mala'ikun nan zai wuce ya shiga ɗakin karuwa. Haka ne. To amma dai duk abin da mutum ya yi aiwa kansa ya yi wa. Yawwa, duk abin da mutum ya yi wa kansa ya yi wa. Kai dai kawai da za ka zama wayayye ka dinga hisabi ma kanka. Yawwa, ka yi hisabi ma kanka. Haka sai na Umar yake cewa ku yi hisabi ma kanku kafin a zo a muku. Wa ka dinga duba halayyanka, ɗabi'unka da sauransu. Kaga yau ɗin nan in al'amarin Allah ya cin maka ya da a kwashi. Wa ka dinga lissafi, ka dinga lissafi. Allah ya ce ma yalfizu min kaulin illa ladayhi rakibun atid. Ba wani furuci, wata kalma da zai furta face rakibun atid sun cafe wannan kalma. Wannan yana rubuta ayyukan alkhairi, wannan yana rubuta ayyukan sharri. Wannan na rubuta ayyukan alkhairi, wannan yana rubuta ayyukan sharri. Idan kai tasbihi wannan yana rubuta, in ka karanta Qur'ani yana rubuta, ka yi nasiha ko ka faɗi waɗansu kalmomi masu kyau yana rubuta. Wannan idan ka yi ashar shi kuma yana rubuta. Ka yi gulma, ka yi annamimanci, ka faɗi munanan maganganu shi ma yana rubutawa. Waɗannan takardu su da a haɗa. Ayoyin gaba da za mu karanta insha Allah za ka ji yadda zai raka ka har gaban Allah da fayil ɗinka. Wani ofis ɗin in ka shiga dama ka yi submitting komai ba, so lokacin da ka zo ka zauna za ka samu dama ga takardunka a ajiye. To haka shi ma zai raka ka yadda ka san police da takardun wa gashi nan. Allah zai ce ma ka duba abinda ka gani an ƙara maka baka yi ba ka cire. Wane mutum?
Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah ce ka ɗauka ka duba, kai ma kama ƙirga sallolin kan duk ga sunan a rubuce. Idan zage-zage kai wadda kai ba kai kai ba aka rubuta, ka faɗa. To za a rubuta ma ƙarya ne? Allah zai ce kai ma za ka iya ma hisabi wa kanka. Ga littafin nan ka karanta. Allah zai ce karanta ka gani, duk abin da ka ga ƙara maka akai ka fidda shi. To malam, kaga duk waɗannan abubuwan, wallahi amfanin karatu da wa'azi shine don ka gyara. Wallahi wannan abun zai faru, wallahi wannan abun zai faru yadda ka san kyaftawar ido. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani: wa ma amru sa'ati.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Allah ya ce kun ga maganin kiyama, kiyaman nan da ake yi, Allah ya ce wallahi kamar kyaftawar ido ne. Sai ce au huwa aqrab, ai wa huwa aqrab. Allah ya ce wallahi bai kai kyaftawan ido ba. Yadda muke maganan nan, wallahi wataran kowa gashi da takaddansa. Saboda haka duk amfanin sauraron da karantawan shine abin da ya kamata ka gyara, ka gyara, ka tuba, ka tuba, ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka gyara. Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Eh, zakara ba ta cara sai caran alkhairi. Daga asubahi ya doso kai take hasken safiya ke kauda duhun dare. Muna muku bishara da Al-Ihsan Communication, duniyar dausayin kwamfuta da cajojin waya. Muna da nau'ukan cajoji kala-kala, kama daga Type A, Type C da iPhone charger tare da cables kala-kala. Muna da Type A, Type C da iPhone cable. A ɓangaren earphone ma ba a bar mu a baya ba. Normal earphone, Type C earphone da iPhone earphone. Muna da counter wato digital tasbi kala-kala. A Dausayin Al-Ihsan Communication muna da power bank kama daga 20,000, 30,000 har zuwa 50,000. A ɓangaren kwamfuta kuwa, Al-Ihsan Communication ta yi zarra, ta yi tazara wa saura. Kwamfutar ma muna da kwamfuta kala-kala kamar su HP, Lenovo, Dell, Samsung, Asus, Acer, Stone da dai sauransu. Ku dai kar ku bari a baku labari. Duka wannan ƙoƙari yana tafiya ne ƙarƙashin jagorancin manajan Al-Ihsan Communications, Malam Sagir Muhammad Gwarzon Gijimaren jure gwagwarmaya, abokin gogayya. Al-Ihsan Communication ba a nan ta tsaya ba, muna aikin computer installation a cikin sauƙi da rahusa. Za ku iya samun Al-Ihsan Communications a adireshin shagonsu da ke shop number A3, Sa'idiya Plaza, da ke kan hanyar Murtala Muhammad Way, nan cikin garin Bauchi, ko kuma tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08037515610. Ku zo da sauri ku sai mai tsarin da babu tsauri a ciki. Al-Ihsan Communications, ingantaccen inuwar da ke sa zukata ya huta a ɓangaren communication.
على حبيبك.